الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. من كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله.
Allahu Akbar. Wani Malam Sa'ad, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Kamar yadda kuka sani, yau a wannan masallaci an shirya muhadara wacce shugaban majalisar malamai kuma uba ga wannan masallaci, Sheikh Malam Ibrahim Ali, zai gabatar da ita, mai taken maraba da Ramadan. Muna yi wa malam barka da zuwa. Tare da mu akwai mai girma uban ƙasa kuma dagaci na Zara, wato Alhaji Abubakar Adamu, wanda muke tare da shi a wannan wuri. Sannan kuma muna tare da babban malami, liman masallacin Juma'a, Malam Abubakar, da kuma sauran 'yan uwa. Kasancewar lokaci ya ƙure, kai tsaye za mu shiga wannan muhadara mai taken maraba da Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina neman afuwa saboda makara. Kamata ya yi in yi sallar magariba a nan, to amma kuma yanayin al'amura sai dai haƙuri. Kusan rayuwa ta ɗan adam tana cike da ƙalubale da daɗi da mara daɗi, to ba mara daɗin ba ne. A maraba da Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara, domin a tsari na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane cewa ga Ramadan ya zo, ku zage dantse wajen aikin alheri, domin za a ninka ayyukanku na alheri. Ku yi ƙoƙarin kaucewa laifuka domin kada a ninka muku. Da haka wannan tsari ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na cewar maraba da Ramadan, a gaya wa mutane gashi gashi. To shi azumin Ramadan ana yi masa laƙabi da watan haƙuri, domin babban abin da ake so a Ramadan ka koya haƙuri. Shi kuma haƙuri na da faɗi. Shi yasa Ubangiji ya ce, "Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab." Allah yana ba wa masu haƙuri lada ya fi ƙarfin ka lissafa shi. To shi haƙurin nan yana da faɗi, amma ba ana nufin ka zama surkududu ko shashasha ko gailo ko wawa ba. Ma'ana shine ka san yaushe ya kamata ka yi fushi da kuma yaushe ne ya kamata ka riƙe fushin. Ba ɗan adam a duniya da Allah ya halitta da baya fushi, sai dai wani ya fi wani. Ko babu wani haƙiƙanin abin da yake sa ka fushi, domin wani sai ya maka wannan abin baka fushi ba. Amma jariri kansa da bai zo duniya, da bai yi shekara ba, yana fushi. Shi ne za ka ga cewar a ba shi nono ya ƙi yin shiru, a jijjiga shi ya ƙi yin shiru, a ba shi ruwa ya ƙi yin shiru, duk abin da za a yi masa saboda an ɓata masa rai. To idan ya zama da jariri wanda ya zo duniya sabo yana fushi, to wanda ba shi ba shine aula da ya fushi. Abin da ake so shine fushinka ya zama yana da ma'auni.
Ba kawai ya zama fushinka ba shi da ma'auni ba. Amma akwai waɗanda Allah ya halitta waɗanda abu kaɗan sai su harzuka su furci. To duk waɗannan ba za ka hana su ba domin halitta ce. Amma yana da kyau su yi ƙoƙarin yadda za su daidaita rayuwarsu. Shi ne ake cewa ka yi fushi don Allah, kuma ka so don Allah, ka ƙi don Allah. To ƙiyayya don Allah shi ne ka ƙi abin da mutum ke ba shi mutumin za ka ƙi ba. To wannan haƙuri da Allah yake nuna mana a cikin azumi, ka yi haƙuri a karan kanka da kanka. Ka yi haƙuri tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninki da mijinki, tsakaninka da matarka, tsakaninka da mai gidanka, tsakaninka da mamunka, tsakaninka da limaminka, tsakaninka da maƙocinka, tsakaninka da kowane irin abu na duniya, hatta dabbarka, hatta mashin ɗinka, har kekenka, har motarka, duk ka yi haƙuri a kansu. Da haka haƙuri yana da faɗi, ba kuma zai iya mu yi bayaninsa gaba ɗaya ba, amma babban abin da ake so shine ka zama mai haƙuri. Ya zama da cewa kada ka yi fushi don kanka kullum. Ba laifi ba ne ka fushi ta ɓata maka rai, amma kada ya zama al'adarka, ka zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ga Annabi ya yi fushi, to Allah aka yi wa laifi. In ka ga Annabi ya yi fushi, Allah aka yi wa laifi. In kin ga Annabi ya yi fushi, Allah aka yi wa laifi. Amma yi wa Allah laifi ba na son zuciyarka ba, na yi wa Allah laifi na haƙiƙa, ba wanda ranka ya shirya maka ba. To wannan haƙurin nan shine ka yi haƙuri wajen yin abin da Allah yake so, ka yi haƙuri wajen kaucewa abin da Allah baya so, ka yi haƙuri wajen kyautata wa wanda ya ɓata ma, ka yi haƙuri kan wanda ya zalunce ka, ko ya ha'ince ka, ko ya cuce ka. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama da cewa ka kyautata wa wanda ya ha'ince ka, amma ba wanda ya rena maka wayo ba. Yawwa, ka yi haƙuri wanda ya cuce ka, ba wanda ya mai da kai shashasha. Ka yi haƙuri kan wanda ya zalunce ka, ba wanda ya rena ka a matsayin yana ganin kai ba kowa ba ne. A'a, ba irin wannan ake nufi. Domin Ubangiji ya ce, "Fala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan." Maƙiyinka, kada ka yadda ka ƙi taimaka masa. Mai maka hasada, babban maganinsa biyu ne: ka ƙara nagarta, ka kyautata masa. Shi ne babban maganinsa. To wannan fage ne mai zaman kansa. Amma abin da ya kamata mu faɗa yanzu shine maraba da Ramadan. Amma babban abin da ake so ka cimma a wannan makaranta ta Ramadan shine ka zama mai haƙuri, ba mai kufula ba, ba mai harzuka ba, ba wanda baya mallakar kansa ba, ba wanda yanzu yanzu ne za a kama rigima da shi har ya tuɓe riga a kama kokawa da faɗa ba, kuma wanda yake in ransa ya ɓaci sai ya sha taba, ko sai ya sha ganye wiwi, ko sai ya sha ƙwaya, ko sai ya sha giya, hankalinsa zai kwanta. Da cikin maye za ka koma fiye da da. Idan ka sha kwalba ɗaya saboda ka warware baƙin ciki, in ya sake samun ka sai ka sha kwalba biyu, har ma mutum ya je sha abin da zai kashe shi. Amma abin da ake nema a kanmu a watan Ramadan, na farko, kowannenku ya yarda a ransa cewa sai ya sami yardar Allah insha Allah kafin watan Ramadan ya tafi. Shi ne babba. Kowannenku abin da ya kamata ya ƙudure a ransa, insha Allah sai na sami yardar Allah a watan azumin nan kafin watan azumi ya fita. In ka sami yardar Allah, ka gama komai. Idan Allah ya yarda da kai, ka gama nasara. Idan Allah ya yarda da kai, ka zama makusancinsa. In Allah ya yarda da kai, kana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Idan Allah ya yarda da kai, zaka je lahira, annabawa ka burge su, su ce wannan wani annabi ne? A ce ba annabi ba ne, mabiyin annabawa ne. Saboda me? Saboda ka burge su, Allah ya maka wani iri shiri da annabi ma sai ka burge shi. Domin annaba za su ga attajirai, 'yan kasuwa masu amana, masu rangwame, masu alheri da mutanen kirki da suka abin kirki a duniya, annabawa su gansu akan kujeru masu daraja a filin alkiyama, ƙarƙashin inuwa al'arshi.
Ce waɗannan kuma yaushe aka aiko su? Ba mu san da su ba. A ce ai kujerunsu ba na annaba ba ne waɗannan. Bayan Allah na gari ne, attajirai ne, 'yan kasuwa, mutanen kirki. Kamar yadda Ibn Abbas yake cewa wanda ya saba kyautata wa mutane a nan duniya, a lahira Allah zai ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka kyautata wa mutane kafin ka shiga aljanna, don ka yi aikin alheri kamar yadda ka saba yi a duniya. To wannan ba za ka samu wannan. Idan ka sami yardar Allah, to za ka shiga cikin jerin mutanen da Ubangiji yake alfahari da su, kuma jerin cikin mutanen da shaiɗan yake jin haushi, yake takaici, yake nadama, yake jin haushinka. Domin shaiɗan yana jin haushinka, ma'ana kai nagartacce ne ke. Ko da wasu wasi, mai ciwon wasu wasi, alamar shaiɗan yana jin haushinsa. Ko da wanda yake ciwon wasu wasi, idan ga alula sau biyu, idan ga tsarki nawa, idan kamar mace ta je ce gaban ɗaki ka ta ƙara da bokiti guda, alamar shaiɗan yana jin haushinta ne. Da haka sai kawai mutum ya daina bin shaiɗan, ya daina ɓannan ruwa. To ya za ka sami yardar Allah? Hanyar da za ka sami yardar Allah tana da yawa, amma wadda ta fi sauƙi, ka kyautata wa ɗan adam. Babban hanyar da za ka sami yardar Allah, ka kyautata wa ɗan adam. Duk wanda ya fi ka kyautata wa ɗan adam kuma ya fi ka kyawawan halaye, ya fi ka wajen Allah. Da haka duk mutumin da ya fi ka kyawawan halaye kuma ya fi ka kyautata wa ɗan adam, to ya wuce ka, ya tsere ka fintinkau, kamar nisa tsakanin tafiyar jirgin sama da mai tafiya a keke. Wanda ya za shi Abuja a keke da wanda za shi Abuja a jirgin sama, wa zai riga zuwa? Kaga shi wannan ko ya je ma a wahalce zai je tukun, kuma ba tafi da shi asibiti ba ko? To da haka wanda yake kyautata wa ɗan adam kuma yake da kyawawan halaye, to ya fi ka daraja a wurin Allah. Gwargwadon kyauta maka ga ɗan adam, gwargwadon kyawawan halayenka, gwargwadon yadda za ka zama kafi kowa a wurin Allah. Idan da akwai wani abu da za a yabe ka da shi, shi ne kyawawan halaye. Don idan da akwai wani abu mafifici da Allah zai yabi annabi da shi, da ya yabe shi da shi, amma sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ma'ana annabi yana kan kyawawan halaye. Kamar yadda zaka hau mota ta kai ka ko ina, ka hau mashin ya kai ka ko ina, ka hau ƙafa ka ta kai ka ko ina, to annabi ko ina yake akan kyawawan halaye yake tafiya. Shi sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa annabi yana kan kyawawan halaye. Da haka duk inda yake tafiya ko a ina ka gan shi, akan kyawawan halaye zaka same shi. To da haka ka zama mai kyawawan halaye. Su ko kyawawan halaye a kowane addini akwai shi. Babu wani addini da ba son kyawawan halaye. Ba wata al'umma ko wata ƙabila ko wata ƙasa ko wani gari da ba sa son kyawawan halaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shay'un asqalu fil mizan min husnil khuluq. Babu abin da yake da nauyi a mizanin mutum a lahira kamar kyawawan halaye. Sannan kuma an tambayi annabi khairun nas. Khairun nas anfa'uhu, ko kuma annasu iyalullah, mutane gaba ɗaya iyalin Allah ne, wanda ya fi daraja wajen Allah wanda ya fi amfanar da mutane. Shi yasa malamai suke da daraja babba fiye da kowa a duniya in ba annabi ba. Saboda me? Saboda sun fi kowa amfanar da mutane, domin su da ilimi da imani da tarbiyya suke amfanar da mutane. Daga su sai masu mulki. To da haka lallai ne kowannen ku ya sani hanya ta farko da zai bi domin ya samu kusanci ga Allah, ya sami yarda Allah, kuma ya zama da cewa ya yi Ramadan ya ci ribarsa, ya kudurce a ransa ka abu biyu: ya zama mai kyawawan halaye, mai kyautata wa mutane. Abu na ɗaya ke. Abu na biyu, ibada. Ka yi ƙoƙari ka ga ba ka yi fashin sallar jam'i ba, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Wanda bai fashin jam'in sallah ba har Ramadan ya ƙare.
Ya samu Lailatul Qadari, ko ya sani ko bai sani. Na tabbatar dukkanku kuna son Lailatul Qadari, ba ko wanda baya so. To wanda duk yake son Lailatul Qadari, kada ya fashi sallah azhar, la'asar, magriba, isha, asuba a jami'i. Ko a gida ke ma za ku iya jam'i, ke da 'ya'yanki ko ke da abokan zamanki ko ke da mijinki. Yin jam'i yana ba da Lailatul Qadari. Da haka duk mutumin da ya riƙe sallah a jam'i, ba ce na ce ka yi jam'i a Ramadan, bayan Ramadan ka kama gabanka ba. Bayan su sahabbai shekara guda suke yi suna maraba da Ramadan, shekara guda suke suna neman Lailatul Qadari. Saboda me? Saboda samu su dace da shi. Amma abu na biyu shine ibada. Babbar ibada sallah. Ka tabbatar baka wasa da sallah a jami'i ko baka yin ta buji-buji, kuma kada ka yi wasa da zuwa tarawihi, kada ka yi wasa da zuwa tahajjudi, dina cikin ibada. Kada ka yi wasa wajen biyayya ga mahaifinka da mahaifiyarka, dina cikin ibada. Domin iyaye, daga Allah da annabi sai iyayenka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Kun ga Allah ce ihsan. Abin da ake nufi da ihsan, ka kyautata wa mutum fiye da yadda yake sa rai. Ka kyautata wa babanka da babanka fiye da yadda babanka da babanka suke sa ran za ka kyautata musu. Shine ihsan. Kamar misali, wani mutum ya zo ya maka aiki, akan cewar ya yi maka aiki ko tela ya maka ɗinki, ɗinkin sallah misali, kuka tsadance da shi za ka ba shi 3,000. Lokacin da ka zo karɓar ɗinki, sai ka zo masa da zare leda guda da allurar ɗinki da man ɗigawa a keken ɗinki. Ka zo kuma da 10,000, ka ce wannan na kawo maka a matsayin kuɗin ɗinkinka. Kaga kuɗin ɗinkinsa nawa ne? 3,000. Ka zo da 10,000, ka ƙara 7,000. Ka zo masa da zaren da zai dinga ɗigawa a jikin kekensa. To kaga ka kyauta masa fiye da yadda yake sa rai. To shine ihsani. Kuma daga cikin fasarar ihsani da ake wa iyaye shine ka ɗauke kanka in suka ɓata maka rai, wannan ɓata ran kada ka yadda kai ranka ya ɓaci. Domin su ransu yana ɓaci ne saboda ci gabanka. In babanka ya zage ka, ko ya ci mutuncinka, ko ya gaya maka baƙan magana, ko babanka ta zage ka, ko ta ci mutuncinka, ko ta gaya maka baƙan magana, ko babanki ta zage ki, ko babanki ya zage ki, ya ci mutuncinki, ya gaya miki baƙan magana, soyayya ce da jin takaicin abin da kuka aikata. Shi yasa mace in mijinta yana son ta da yawa, idan ta yi laifi ya fi jin zafi, saboda baya so ya ga ta yi kuskure. Amma su mata ba san haka. To mahaifinka da mahaifiyarka suna rigima da kai ne da faɗa saboda so suke ka zama baka maka. To koya kai wani laifi sai su ji zafi a ransu. Sai ka haifi ɗa za ka gane. Wanda bai aure ba, bai haihu ba, shi daman wani ɗan kallo ne. Yau bai san me nake nufi ba, ruwansa, bai san me aka faɗa ba. Yauwa, kamar yaran ne ƙanana suka san me nake cewa? Ai ba san me nake cewa ba. To haka shi ma wanda bai aure ba, bai haihu ba, da haka bai sani ba. Haka wanda bai aure ba, bai samu wanda yake so ba, ta ɓata masa rai, ya fusata, ita kuma ta ce, to me a nan dan na yi wannan? Ita tare da laifin da ta yi, kai kuma ka gashi babba saboda kana son ta. Amma ita ba ta gane cewa so ne yasa kake rigima da ita ba, sai ta ɗauka kawai iko ne. Sannan daga cikin abin da zai baka yarda Allah shine daga cikin abin da zai baka samun yarda Allah, zikirin Allah. Zikirin Allah mafi girma Alƙur'ani. Ku nace da karanta Ƙur'ani, ko mutum bai iya ba, ya ta ƙoƙarin daddagarawa, domin gwargwadon yadda kake daddagarawa nan Allah zai baka ladan karanta Ƙur'ani da kuma wahalar da kake sha wajen daddagara ƙoƙarin karanta shi.
Da haka lalle ne mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya sauka, ko ta yaya ne, ko da ƙyar ne ta karatun Ƙur'anin, inda hali ka sauka, ba dole ne ka sauka ba, amma dai lallai ka sani, ka ɗora wa kanka nauyin kullum sai ka karanta Alƙur'ani, ko shafi ɗaya ne. Ko da baka iya ba, ka dai dagara ɗin, ko ka je wani koya ma, ka zo ka ta karanta. Babban zikirin Allah karatun Alƙur'ani, sannan istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Domin Imam al-Bukhari da wannan hadisi na Abu Hurairah ya rufe littafinsa cewa kalmomi guda biyu da Allah yake son su kuma suke da nauyi a mizani su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kuma la haula wala quwwata illa billah taska ce daga cikin taskar al'arshi. Da haka wanda ya dace da la haula wala quwwata illa billah zai sami yayewa. Musamman mu a Najeriya muna buƙatar mu dace da istighfari, da nacewa da karanta Amanar Rasulu, da nacewa da la haula wala quwwata illa billah, da nacewa da salatin Annabi, saboda Allah ya kawo mana sauƙi da rangwame a ƙasar mu. Da haka lalle ne ku nace da zikirin Allah, domin zikirin Allah yana kai bawa ya samu abin da mai addu'a bai samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shagaltu da zikirin Allah, shine karatun Alkur'ani, istighfari, salatin Annabi da tasbihi, wanda ya shagaltu da wannan fiye da yin addu'a, Allah zai ba shi fiye da abin da ya ba wanda ya roƙe shi. Mutumin da kullum zai zo ya wanke ma kaya, ko ya wanke ma, ko ya share maka gidanka, ko kullum ce a da lafiya, sannu da zuwa, da shi da wanda kullum ya ganka zai ce ban wani abu, ko wanne ne zai fi daɗin gamuwa da kai da shi, kuma wanne za ka fi jin daɗin taimakawa? Da ka wanda ya shagaltu da zikirin Allah sai ya samu fiye da abin da mai addu'a yake samu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un anja min zikirillah, babu abin da yake tserar da mutum kamar zikirin Allah. Ya kare ka daga shaidan, ya kare ka daga bala'i, ya ba kusanci ga Allah, ya biya maka buƙata, kuma Allah ya soka. Da haka lalle ne ku nace da zikirin Allah. Sannan abu na gaba, ciyarwa. Idan kana da wadata, ko da gida ɗaya ne da ka san ba su da hali, to ka ɗauki nauyinsu in za ka iya, ko abincin sahur, ko abincin buɗe baki, ko abincin dare. In ma ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyar gida guda ba, ko wani mutum ɗaya da ka san ba shi da gata, ko kika san ba ta da gata, ki ce to kawo kwananka ko kawo kwananki, kullum abincin sahur zo ka ɗauka a nan, ko kuma kullum ka zo ka ɗauki abincin dare bayan sallar magariba, ko kuma kullum ku zo ku karɓi kunu ko koko da ƙosai. Lalle ne ku saba da azumi, muhimmi. Ku dubi wanda yake talaka, ba shi da gata, ba shi da wadata, to ka yi ƙoƙari ka ga cewar wato kana ci da shi, ko da mutum ɗaya ne, ko mutum ɗaya ne. Kada ka raina, kada ka raina abin da za ka bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ku raina alherin da za ku. Ai Bahaushe ma ce da hanau gwanda mannau, da babu gwanda ba daɗi. Da haka lallai ne ya zama da cewa ku yi ƙoƙari ku saba. Kun ga da can babu wadata irin yanzu, babu. Mutum ne yake da riga uku da babu, amma duk cikin ku nan ba wanda yake da riga ƙasa da uku. Kowannen ku daga mai kaza sai kaza sai kaza, ba wani duk cikin ku nan ba mai riga ɗaya, babu. Amma a da can mutum rigarsa ɗaya, buhun gishiri ma zai je ya siyo a kasuwar Kurmi. In gishirin ya ƙare ya sai buhun, ya sai guda biyu ko uku, ya ɗinka ‘yan shara, don ba shi da kuɗin zai ɗinka babban riga. Kusa a da daga saraki sai manyan attajirai suka isa, su suke yin kyauta. Shi sa a da can ba a kowa roƙo daga saraki sai saboda ba wanda ya sai baka kyautar riga a da babu. To.
Amma yanzu ga mutane Allah ya ba su wadata, kaga mutum da riga 10. Ni kai na ji riguna sun kai 12. Ka gani? An fahimta. Da haka, amma a da can ina shi da yawa irin na yanzu. Ko ka tafi kona babalji. To da duk waɗannan babu dabinan wahala yake yi. Saboda a da can ana ganin dabino sai shekara ɗaya ma sai maka. Ba ma wannan bai dabino ko ina ka zaga za ka gan shi. To da babu dabinon da za ka yi buɗe baki da shi sai dai ruwan tsari. Kaga mata sun zubo ruwan tsari sun ajiye a ƙofar gida don su samu lada. To yanzu ko alhamdulillah akwai wadata, duk wahalar da ake sha ba ta kai ta da ba. Domin duk cikin kudan ba wanda yake da faci a rigarsa. Faci shine wani waje iyagi a nan, ka samu wani yadin mai ɗan kwari-kwari ka ɗora a nan ka rufe inda ya yage. Ba babu mai faci. Ba facin keke ba. Maho. Maho. Rigarka ta yage, ka ga mutum nan kafaɗarsa kamar soja, an damɓara masa wani abu a nan ko ɗan sanda, ka san su ne dai suke sa wani abu a nan. To kai ma naka ba na ɗan sanda ko soja ba ne, yadi ne za ka samu. Ko ga mutum doguwar rigarsa ta yayyage, a je a sa almakashi a yanka ta biyu ta koma jamfa. Bayan da zai wannan ragowar kuma ya sayar. Ko ga mutum da ran tsaka yana yawo a kawo tsumma mu siya. Wannan tsumman za ka je ka sayar kai ma ka samu kuɗi. Shi kuma ya je dogon wando ne yanke shi mai da shi gajere. Ɗaya kuma da ya yanke a yaro ɗan kamfai duk a kai kasuwa dinga sayarwa. To Allah ya mana arziki, mun gode Allah. Da ku daina tada hankalinku a yanzu, ni'ima ta zo, musiba ta wuce. Wannan duk mai zuwa ta tafi ne, ta ɗan lokaci ne. Ai da aka shiga uku, amma yanzu ina, yanzu ka taɓa ganin kwarkwata? Yanzu a cikin ku wani ma bai san mece ce kwarkwata ba. Ko ga zunzumi kuɗin cizo, ko a ƙauyen, ko ana samu a ƙauye. To amma da za ku ga 12 rana mutum ya tuɓa bujen wandonsa, ya ji ya shimfiɗa shi a ƙas, ya ɗebi ƙasa mai zafi ya ɗora saboda kwarkwata. Duk yanzu babu waɗannan abubuwa. Daga ku gode wa Allah ni'imar da ya muku. Ba abin da Allah yake so irin kaga girman ni'imar da ya ma, kaga girmanta, komai kankanta ta idan wani ko a idanka, kaga girmanta. Allah yana so ya ga mutum yana ganin girman ni'imar da ya masa. Allah yana so ya ga bawa yana gode wa ni'imar da ya masa. Idan har baka ganin girman ni'imar da Allah ya ma, baka gode masa, to ko ya sa maka musiba a ciki, ko ya ƙwace ta, ko ya haɗa ka rigima da ita. Da kada mu yadda ƙwaƙwalwarmu ta dinga jin cewa muna shiga uku. A'a, eh babu daɗi. Fetur naira kaza, eh ba daɗi. Kananzir naira kaza, gawayi naira, eh ba daɗi. Allah ka tube mu, ka taimake mu. Amma ku sani, musibar da kuke kallo yanzu bata kai nafila ba a da. Lokacin da aka yi 'yar Gusau, wata yunwa da aka yi a ƙasar Gusau, mutane a daga Kano aka dinga ɗiba abinci ana kaiwa Gusau, sai da ta kai kasuwar Sumaila da ta Wudil ba hatsin da za a siyar. Ran kasuwa babu hatsin, saboda an kwashe an tafi da shi Gusau. Shi ne ake cewa ya kamata wanda ta karar da hatsin Kanawa a lokacin, kowa ko kwano 10 ne da kai, sai ka zo ka ɗauki kwano 3 ka ce gashi na aje a kai Gusau. Kafin ka ce da mu kanmu a Kano ba koma cikin talauci, saboda duk mun yi kyauta da shi an je an kai Gusau saboda mutane suna cikin yunwa. A 19 na ce la haula wala. Ka ji ko buhu ɗaya na gyaɗa kuɗinsa bai kai naira 50 ba, bare yanzu sai ƙwaya 20 naira 50. Na ce la haula wala. To amma sai na gode wa Allah da nake da naira 50 ɗin. Ko? To amma a wannan lokaci shekara 55 da suka wuce da aka yi wannan fari a Kano, an cuya gaya maka garin kwaki mutum zai je ya siya ya yi tsame. Abin ni ba kawai ba, da kawai da ma kunun tsamiya za ka sha, ka kusan kunun tsamiya ko ba gida ba zai saka ba, sai dai ka tafi tsari. A to ina yake da wani nauyi da zai saka wani bayan gida ka sha ruwa ko?
Sai ka ci da gaya mai yawa. Da haka mu gode wa Allah da halin da muke ciki. Domin wancan wahala ta shekara 55 ta wuce da aka yi wannan farin a Kano, mutane sun ɗanɗana kuɗinsu. Ga fari, ga rashin ruwa, ga amfanin gona ya ƙone. Mutane sun cuya. Sai ɗaiɗai ne mutumin da yake da hali. Da haka mu gode wa Allah da halin da muke ciki. Kada mu raina halin da muke ciki. Kada ka yadda ka ce a ana cikin matsi ba za ka yi alheri ba. A'a, yi daidai naka. Yi daidai naka. Ai Allah ya sa abin da kai. Allah ta ce liyun fi dusa ta min sa'ati. Wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Da haka lalle ne ku sani ciyar da abinci muhimmin abu ne. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka ga babu gaba tsakaninka da wani. Domin duk waɗanda ba sa magana ran Alhamis da Litinin da ake gafarta mutane su ban da su. Wannan kullum ne duk Alhamis ɗin duniya da Litinin. To bare kuma ga azumi ya taho. Ko me aka yi ma ka yi haƙuri ka yafe. Sai ga kai ma Allah ya kawo maka mafita. Kuma ku nace da yi wa Najeriya addu'a. Babban matsalar mu shine har yanzu ba mu san alherin da Allah ya wa Najeriya ba. Saboda wasu ba mu je wayansu ƙasashen duniya mun ga yadda take ba. Kuma sai abubuwa suna burge mu dan suna nesa. Amma a duniya in dai ba aljanna ba, ba inda ya kai Najeriya. Eh, in dai ba aljanna ka shiga ba, to ba inda ya fi Najeriya. Gaya muku. Babu. Saboda abubuwan shiga duniya mun ga yadda duniya take yi. Abin da ya sa ba za ka gane Najeriya ba sai ka je ƙasashen duniya ka gani. Yanzu mu in ban da 'yan kwanakin nan, mutum nawa ne suke kwana har yanzu in kauce waɗannan yara ƙanana da mata masu tafiya birni bara, ko mutum nawa ne suke kwana kan titi? Yanzu a nan garin mutum nawa ne kake yawo a kwararo suke kwana a titi? Kaga wani? Kaga wani wanda yake da shi da matarsa suna kwana a titi, a nan zai mata ciki, a nan za ta haihu? Ka taɓa gani? To ka je India, a gefen titi nan ne ɗakinsa, in dare ya yi zani zai ɗaura, a nan zai samu ciki, a nan za ta haihu, shi ma ɗan ya girma ya shiga duniya. Ka taɓa ganin wannan kai? To ka je India ka ga mutum ya haihu, ya haihu, ya haihu, amma a gefen titi. Zani kawai in dare ya yi, zani kawai zai haka ya kwanta shi da iyalinsa. Yaran kuma suna can. A nan za su samu ciki, a nan za ta haihu a kan titi, kuma shi ma a nan zai girma. In ka je America, akwai mutane fiye da miliyan 3 ba su da wajen kwana. Homeless ake ce da su, homeless, marasa gidan kwana. Wani a motarsa yake kwana, a motarsa zai kwana. Na kusan nan garin ba su kai mutum miliyan 3 ba, ko sun kai? To a America za ka samu homeless wanda ba su da gidan kwana. Wani mai gata shi ne nake kwana a cikin motarsa. In safiya ta yi, tunda daman ba wani abu ne, ya mutsike idonsa kawai shi kenan, ya kama gabansa, ya samu ɗan ruwa ya yi burushi. Shi kenan ya kama gabansa. Sai dare ya yi kuma. A France akwai homeless da gidan kwana a kan titi. Da haka kuna cikin ni'ima. Waɗannan da suke yawo a kan titi, mata suke shiga birni su je su kwana a titi, ƙawa zuci ne da rashin godiya Allah. Yaran ƙanana waɗannan, waɗansu rigingimu suka koro su garinsu suka zo, ba su samu gwamnatin arziki da ta damu da su ba. Alhamdulillah, kwanan nan Malam Aminu Daurawa ya ɗebo wasu yara ƙwaya 200 wanda gwamnati ta taimaka musu. Amma yaran nan gaba ɗayansu, waɗannan yaran, ai suna da yawa. Da haka ku gode wa Allah da ni'imar da Allah ya muku.
Ku dinga yi wa Najeriya addu'a, ku dinga cewa Allah ya ƙara wa Najeriya albarka da alheri da farin ciki da kwanciyar hankali da ni'ima da arziki. Allah ka taimaki 'yan Najeriya, Allah ka yaye wa 'yan Najeriya damuwa, Allah ka ceci Najeriya, Allah ka ceci 'yan Najeriya. Ku ta addu'a. Sannan Allah Ubangiji ka ba mu shugaban da za su tausaye mu. Ai Bahaushe ma ya ce Allah ka ba mai ƙaunar ba wanda muke ƙauna ba. Kuna kallo mutum zai ce ya tura mota ta bar shi da ƙura. Kaga shi wanda yake ƙauna ya tura ba wanda yake ƙauna sai ya tura ba. To kaga Daka Najeriya ƙasa ce ta alheri. Ta bakin Shata, Najeriyan mu, ku bar barci 'yan Najeriya ku tashi, ya ce bari a uwar daɗi. Da haka wannan ƙasa ce mai albarka, ga ƙasar noma nan, da abubuwa nan da yawa, da ku dinga wa Najeriya addu'a, kowannen ku ya ɗaukar wa kansa alkawari har watan Ramadan ya ƙare kullum sai ya yi wa Najeriya addu'a. Ga abin da Allah ya. Kowannen ku ya ɗauki alkawari cewa kullum a kowace sallah azahar, la'asar, magariba, isha, asuba sai ya yi wa Najeriya addu'a alheri. Sai ya yi wa 'yan Najeriya addu'a ta alheri. Ku ga abin da Allah zai mana. Da kuna ce shugabanni ne musu addu'a. Abin da ya hana mutane addu'a ga shugabanni saboda jahilai ne suka hana su cewa wai yi wa shugabanni addu'a wani abu suka baka. Yanzu mai garin da na zo ce Allah ya ƙara mai gari lafiya da kuɗi da tsawon rai, sai ya ce to in ba ka yi wata ƴar kaza ya bani ko wani ɗan zabo kan ko ƙwai. To in ma ya ba da ko ba da ba sai fasa addu'a, ba mai gari na ba ne. Ahmad bin Hanbal da Fudail bin Iyad suka ce da Allah zai ce da su ku roƙe ni so ɗaya tak a rayuwarku, shugabanni za su yi wa addu'a. An fahimta. To amma yanzu sai mutane an sa shaidan ya ziga su, har sai a zo a ce wani abu aka ba. To sai ne yanzu ni akwai wani abu za ka bani ka burge ni ka buɗe min ido da wani abu? Ai ba ka da shi. Ba ka da wani abu a duniya da ka isa ka bani shi ya buɗe min ido, babu shi. Amma duk kuma ba mai kuɗi ba ne. A'a, saboda ina da ƙarfin zuciya alhamdulillah. Yauwa, ba wai ina da kuɗi ba ne, a'a dan ina da ƙarfin zuciya ne. Amma ko yanzu kafin shigo na ce da mai gari iban saƙo na tafi da shi. Na faɗa masa, na ce ba sai ya sha wahala aike ba, ba sai ya ɗora min ɗawainiyar ba da tukuci ba. In ya ba da kayana sai tafi da shi. Ko ba haka ba? To, amma sai mun wayo, sai to zai kawo da kansa. Wato ina tsoron tukuci kenan. Amurka ma wanda ya kyauta tukuci ba ko? To, shi ma kawai zai yi ne don ya samu lada. Ni ma zan karɓa ne saboda in more. Da haka raina kai ne. Ba sai kana da wadata ba. Ba sai kana da wadata ba. In ka haƙura da ɗan abin da Allah ya baka sai ka zauna lafiya. Ka koyi yadda za ka rayu da ɗan abin da Allah ya baka. Idan ka koyi rayuwar ɗan abin da Allah ya baka, yanzu a da a cikin birni za ka ga gidan attajiri ga gidan talaka. Amma talakan nan har ya gama rayuwarsa ba za a gan shi gidan attajirin nan ya je roƙo ba. Da safe zai fito da akwalarsa, iyakaci ce da attajirin nan barka da asuba, ko kuma su haɗu su gaisa. Ba ruwansu da shi. Baya ƙyashin abin da Allah ya bashi, kuma shi bai raina abin da Allah ya bashi. Saboda a wancan lokaci babu abu, ba a buɗe mutane ido ba. Ba a buɗe mutane ido da kuɗi ba. Yanzu ko an buɗe mutane ido da kuɗi, talaka yana neman kuɗi, mai kuɗi na neman kuɗi. Ka duba social media an ɗebi miliyan kaza. Ka karanta jarida an ɗebi tiriliyan kaza. Sai yasa mutane suke ta son samu kuɗi. Alhali ba haka ba ne. Kuɗi muhimmi ne. Ni yanzu da kuke kallo ina addu'a Allah ya bani fan na Ingila biliyan 100. Ina shi. Ku ce amin mana. Ban ji kun ce amin ba. Yawwa, Allah ya bani. An fahimta. Ai, Na fam yo naira in ka baka yanzu miliyan 1 naira ka iya ɗauka ba, amma da an mai ta dala fa, to an mai ta pounds ya ka ɗauka. Haka ganin Alhaji Ɗantata ya yi kyautar biliyan 2 a Maiduguri. To ni ne da kuɗin nawa sai ba, amma yanzu ni 100,000 ma zan iya miƙa cikin sauƙi, ba sai na yi tari ba. To don haka ku zage dantse wajen neman naku. Kada ka rena sana'arka, ka juya ta ta yi inganci, za ka samu da yawa. Kada ku wasa da neman kuɗi, amma ku koyi yadda ake kashe kuɗi, ku koyi yadda ake tattalin kuɗi, ku koyi yadda ake tanadi, kuma ku nemi, ku koyi yadda ake neman kuɗi. Ban da rowa, amma ka zage dantse wajen nema, ka zage dantse wajen nema da ƙoƙari. Kuma noman rani ya fi noman damuna kawo kuɗi. Ko aro ne ka ara, ko haya ne ka haya, kuɗi ake samu. Da haka na gode da wannan. Allah ya wannan a gari albarka, Allah ya ƙara musu albarka, shi ko mai gari da masu unguwanninsa, Allah ya ƙara taimaka musu, ko kuma Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon rai da wadata da farin ciki. Wannan ibada ta azumi, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu ikon masa biyayya, za mu sami yardarsa, ko kuma Allah ya faranta muku rai, ya ba ku wadata da kwanciyar hankali da jin daɗi. Na gode.
Akwai shi darakta, shugaban masallaci, ba mu gaya masa ba, bai sani ba, saboda zama aikin gwamnati ne, sai muka masa certificate na musamman, za mu ba dagaci sai ya baka certificate. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Ga waɗannan bayanai da muka ji daga bakin malam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi amfani da abin da muka ci. A kamar yadda ake gani, iyalan wanda ya assasa wannan masallaci, wato marigayi Malam Shu'aibu Aliyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, sun yi kalanda ta musamman saboda sanin lokuta na sallah da kuma buɗe baki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi, kuma da addu'ar cewa Allah ya kai ladan zuwa ga shi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa.
Haka kuma nan ba ko ba ta da yawa ne?
Tana da yawa. Ya rago na wajen Malam Abba da
Wani kuma kamata ya biyo ta wajen mata, wani ya je wajen mata shi kawai je ya raba mata, tunda su a samu wani ya je inda mata suke. Kaga kai, ku tafi wajen mata, ku je ka raba wajen ma yawwa.
To alhamdulillah, a wannan gaba za mu nemi shugaban kwamitin wannan masallaci, wato Malam Salihu Musa Lawan, domin ya ɗan gabatar da jawabinsa na minti 1 2 a madadin kwamitin wannan masallaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Babban malamin kuma wannan masallaci da kuma shi ne shugaban majalisar malamai na arewacin Najeriya, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, mai gari na wannan gari na Muzara, kuma babban limamin masu musu da wasu kafin. Wannan hoton wannan masallaci zai kuka godiya suka zo daga malam. Gaskiya mun ta sa rana malam zai zo ya mana a karatu a wannan masallaci tun da daɗewa, amma Allah bai ba sai a yau. A saboda muna godiya da wannan karrama da malam ya yi da wannan masallaci na wannan lecture. Kuma muna so amfani da wannan dama mu roƙi malam, bayan an yi sallah muna so malam ko da sau ɗaya ne a wata ya zo wannan masallaci ne mana sadakarwa, ya mana karatu sa wannan kuma ya mana. Wannan roƙo ne na mutanen wannan gari na Abbas. Kuma mutane na ba da kura da kuma da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da kai. Abu na kusa da ƙarshe, kamar yadda kuka gani cewar shi shugaban wannan masallaci, a kwamitin wannan masallaci, a matsayinsa na shugaba, ya shirya wani abu na musamman a kansa, wanda shi ma bai san da abu ba sai yanzu.
Kamar yadda aka sani, duk burin ma'aikacin gwamnati shine gama aiki lafiya. Ya gama aikinsa na gwamnati lafiya, kwamitin wannan masallaci ya ga shugaban wannan masallaci, kwamiti ya kamata a masa girmamawa ta musamman. Wannan masallaci ya ɗan shirya wani abu na musamman da za a miƙa wa mai gari, sannan mai gari ya miƙa wa malam, malam ɗin ya bashi. Darakta, bismillah, za ka taso, akwai sako da za a karɓa daga wajen a mai girma wanda za a ba malam, insha Allah.
Ai ka to yauwa. To.
Takbir. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi kuma.
To, masha Allah. Ya sunansa? A'a, yayi daidai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi kuma malam muna ƙara godiya wasu bayan Allah da aka samu da su masu da suka yi tayi kuma yadda ake yi gani a baya.
Masha Allah.
Sannan akwai kujeru da aka sa kuma wani abu alkhairi da ya agaji suka yi wannan satin, ba mu sani ba, da kuɗinsu suka ɗinka uniform. Ga shi irin wannan da yake tsaya bayan malam dan matso malam gani, sun ɗinka uniform ɗinsu. Suna da yawa kuma da kuɗin suka ɗinka.
Masha Allah. Yayi.
Kuma malam, ga babban liman na masallacin Sheikh Abubakar kuma da Sunusi.
A ya to da zakata. Da zakata to ko? Na ce zakata ta azumi tana hannunsa. Bai ka san wannan katon masallacin ba zai yi.
Domin a gabatar da jawabin godiya a madadin
Kowa ya samu? To.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Allah mai dawo da gobe Sheikh Bala Ibrahim Malam Gumi da sai da mana jawabi kamar yadda suka yi suna ta kuma Ubangiji ya sami amfani da abin da za a matsayin na da za a gani alfahari cewa gari na ya fada cikin tagomashin zuciyar Malam Ibrahim. To duk abin da aka ce a tsara.
Alaikum salam, rabbi ne ta gode. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka alheri. Da ƙarshe, saboda yanayin lokaci, za mu nemi babban liman, wato Sheikh Malam Sunusi Adam, Imam.